Sai Allah ya ce da kuma matar ɗanka, halailu abnaikum, ɗanka da ka haihuwa min aslabikum, amma na tsatso, ɗanka na tsatso, ba ɗan riko ba, ba ɗan wanka ko ɗan ƙaranka ba. Ɗan wanka ko ɗan ƙaranka mata ta ba zu muharram maka ce ba. Ɗanka dai wanda ka haihuwa na tsatso, to idan ya auri mace, da ya aure ta, aurenta ya kwanciyar ita ya zama cewa ita ma ta zan zu muharraman ka, in ku ɗaya kun ka rage baka auren ta duniya. Sai ya ce wa anta jama'u bainal ukhtayn. Haka kuma idan kana aure da ya, in kana aure da ya, to baka aure ƙaunarta, ka haɗa su yi kishiyantaka. Amma ita ya ko ƙauna tana zama zu muharrama gare ka in kana aure da yatta, amma ko ƙaunarta. Amma da za a ce kana aure da ya sai ya kun ka rabu, kana aure ƙaunarta, ko ta mutu kana aure ƙaunarta. Shine Allah ya ce wa anta jama'u. A hadisi kuma sai annabi ya ce kuma an hana mutum shi haɗa mace da ƙaunar babanta ko yar babanta ko ya innata ko ƙaunar innata. Sadda kake da aure da ita, hatta ya innata da ƙaunar innata tana cikin zu muharraman ka waɗanda ba za ka aure sosai ce. To waɗannan zu muharramai kenan. To duk wanda ba irin wannan daraja take gare ka ba, ta zama ajanabiya. Kun gane ko? To ya Allah ku tsaya da babanka da babanta wa da kanina suna tana ciki. Eh? Ba ambace ta ba, to haka tana cikin mai ajanabiya. To ina ka samu da wadda da kai da wacce da babanka wa da kanina sai a ce tabbas taka haka kai ka mirɗe mata hannu kana riƙonta kana rungumar ta, zu muharraman ka ta. Waye ajanabiya ka ta? Ajanabiya ka ta wanda aka ce ta bashi ka. Ta bashi da aka ce ajanabiya ta, ita na ga cikin wanda suka dubin ta to haramun na, sai da wata mi maslaha ta shari'a. Bale a ce ma kana kaɗa.